Ni zafi haka, ni zan je mana. Zan je, Hajiya.
To ke ban ce da ke ki raka shi ba. So nike sauri ya je ya kai mata. Watan buƙatar ki, ki shiga gaban mota ki zauna. Ki tafi ki rinka mai gwanoni a mota har sai jirgi ya tashi ya batta. Kin ga, ki ƙyale shi ya tafi ya je ya maza ya kai mata. Ni ma ina da aikin da zan saki. Ba ko?
A'a Hajiya, wallahi ba zan dame shi.
To ba inda zaki.
A Hajiya, wallahi ba zan dame shi da surutu ba. Dama yanzu ka san tafiya mutum ɗaya ba daɗi ko? Shi nake son na raka ka mu riƙa hirar mu a hanya.
To ba inda zaki. Abinci ma nake so ki yi min. Saboda ni na ji miyar da kika yi yau. Har ɗaki na warin miyar kuka. Ga warin daddawa. To ni ba zan. Ƙwaya ɗaya ki samun a firij yayi sanyi kafin ki gama abinci. Kuma dan Allah ki tafi ɗan gari ɗan gero kaɗan ki surfa ki wanke shi ki dake min shi ki dama min ɗan kunu sai ki haɗa min da tuwon nan ki kawo min da lemon nan sai in haɗa da tuwon nan da kunun nan sai in ci. Kin ji ko? Maza in sauri.
Sai Allah ya dawo da ni insha
In sauri dan Allah ka ce Allah ya kiyaye.
Amin, amin Hajiya.
A dawo lafiya, Allah ya tsare.
Amin, amin.
Muguwa da niyya.
Rehan, me kuma ya faru? An yi miki wani abu ne a gen bayan nan?
Ka fita tun da safe baka ci komai ba.
Ayya. Babu komai Rehan. Ke ma kuma na san ayyan tun da na fitan ɗazun baki ci abinci ba. Ko kin ci? Ki yi haƙuri. Dole mu bi iyaye. Abin da suke so shi muke musu. Allah ya ce mu bi su. Ko ba haka ba? In dai bai saba wa Allah da annabinsa ba. Allah subhanahu wa ta'ala da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun hore mu da mu iyaye, musamman ma iyaye mata. Kar ki manta sai da aka kira sunan uwa sau uku kafin a kira sunan uba. Akan mu bi su. Idan muka bi Allah muka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu wani abu da za mu bi da ya wuce iyaye. Idan har muna son mu ji daɗin duniya kuma mu ji daɗin lahira. Saboda haka na abin da take kar ki damu. Wallahi in za ta yi abin da ya fi haka zan yi. Kuma raina bai ɓaci ba, ko in raina ya ɓaci Allah ya fushi da ni. Dole ne Raihan, baki san zafin rashin iyaye ba. Allah. Bari mu lallaɓa, na ga yadda mutane suke da suka rasa iyayensu. Tashi ki nemo min abin da zan ci. Ɗauko min kawai ni ma in ci. Kar ki damu kin ji majiya. Allah ya ce mu bi uwa, mu bi uwa, mu bi uwa. Sannan mu bi uba. So dole mu bi uwa, kar ki damu. Wannan abin insha Allah ko a gurin Allah za mu samu lada. Allah ya bai dame ni ba, kar ki damu.
Ko sai na yi tsokana ne za ki zo?
Kwanciyar
Ri ri.
Mu shiga daular so. Riƙe hannuna kar da ki bar ni. Zuciya ta ke ta riƙewa, ba ta barin ki a so. Idanuwa na sun yi rufewa bisa dalilin so. Kwanciyar hankali na na ganki, mu shiga daular so. Riƙe hannuna.
Me ya faru?
Oyo Allah, Rehan cikina.
Ai har. Yanzu me same ka?
Rehan cikina. Oyo.
Yanzu shiga uku, sannu.
Inna lillahi.
Sannu yanzu. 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 Hello? Ma ina Abubakar. Yanzu ba lafiya ya faɗi. Da Allah ku zo yanzu. Yanzu. Hajiya. Hajiya. Hajiya, yanzu ba lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene ya faru? Ya kika shigo min haka?
Hajiya, yanzu ba lafiya ya faɗi yana amai. Hajiya.
Me kika bashi? Me kika bashi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Amma a gidan aljanna.
Amin. Amin.
Gaskiya na ji daɗin yadda kika kula da ni.
Na gode. Amma dai ko ka san tsakanina da kai ba godiya. Ya zama dole na kula da kai kuma dole na damu da matsalarka a matsayinka na mijina. Amma ka san Allah, wallahi daga yau idan na maka abu ka kuma min godiya, to wallahi ni da kai za mu ɓata. Ka dai ga ba fata nake wani abu ya same ka ba ko? Amma idan ka ƙara min godiya nan gaban wani abu ya same ka ba kula ka zama ba.
Oh, kin bani dariyar da ban yi niyya ba. Ni na san cewa kamar da kika ce ba fata kike ba. Amma larura ai ba mutum ba shi ke kira kansa ba, Allah ne ke ɗora masa. Amma ko da Allah zai ɗora min nan, na san ba za ki iya ba. Dole ne hankalinki ya tashi kuma dole ki kula da ni saboda na san kin damu da ni da yawa.
Gaskiya ne, ai dole na kula da kai kamar yadda kai ba ya zama dole ka kula da ni.
Of course, dole in kula da ke mun dama ina kula da ke ko banda kwanciya da na yi rashin lafiyar nan ba na kula da ke.
Gaskiya ne.
Kin san abu, my dear? Kwana 2 ina gida ba na fita. Kwana da kwanaki ban da lafiya amma alhamdulillahi I'm much better now. Ina son yau in an jima in ɗan fita in ɗan tattaka in motsa ƙafata. Na tabbata insha Allahu idan ni haka zan ƙara jin ƙwarin jikina don shi kansa zaman a gida ciwo ne. Ya, na ce ina son ɗan fita saboda zaman ciwo ne. In na ɗan zagaya na motsa ƙafata zan ji ɗan ƙwarin jikina.
Ha ba mijina, kai da baka da lafiya? Yaushe ka warware da har zaka ce zaka je ka taka ka wani ga menene da menene? Sallan ka fita 'yan matan nan gaba ɗaya su sa maka ido su je suna kallon ka. Gaskiya ba zai yi ba, kawai ka zauna ka huta.
Okay, your wish is my command.
To shikenan, tunda har ka ce my wish is your command, ba zan hana ka ba ka je. Amma don Allah idan ka je ka kula min da kanka kuma kamar alƙawari guda ɗaya. Kaman alƙawarin cewar idan ka fita ba za ka kalli mace ko guda ɗaya ba. Kuma wallahi duk wacce ta kalle ka Allah ya isa ban yafe ba.
Haka.
Ba ka ji ni ba ko?
Na'am. Magana kike?
Waka na kai.
Yauwa, ni fa ina jin kamar sarewa tana ɗan.
Sariya ka? Wallahi dai da ni kake zancen. Ka fita. Okay.
Shikenan, na ji abin da kika ce. Ina tunanin sai dai mu tafi tare. Inda watakila da abin da kike faɗa watakila zai faru ban sani ba, amma tunda akwai bodyguard ɗina Sai ta kula da ni, ta kula da abin da yake faruwa. In na wani ne ta yi na wani, in karati ne sai ta yi karati. Oh, no, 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 no. Maybe wataƙila ta wata za ta kallon, ban san za ta kallon ba. Bodyguard ɗina za ta kula da ni.
Ki a so. Idanuwa na sun yi rufewa bisa dalilin so.
Taso, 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 ki ga wani abu, taso, Za ki gani, come on, za ki gani.
Allah ki ƙyale ni, menene? Ki bi ni a hankali da Allah, kar ki zama.
Mijinki ne ya siya miki motar nan for your birthday gift. Yeah!
Wai gaya miki?
Shi faɗa min mana.
La ilaha illallah.
Ina sai surprising na.
My dream car, oh my God.
Allah ya samu adanshin ku.
I'm in shock. Are you serious?
Yes, of course.
Oh my God. My dream.
Allah ya samu adanshin ku.
Thank you, thank you, thank you so very much, mijina. Na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amma dai ina so ki san tsakaninmu babu godiya. Domin tun da Allah ya sa muka yi aure, duka rayuwarki ta yi revolving ne a kaina. Farin cikinki, damuwarki, komai naki sai ni. Yadda kike kula da ni, ba kya kula da kanki yanzu. Tsabar kula da kike da ni da gidana ya sa ma kin manta yau birthday ɗinki. Shi yasa na ce to, ni na san yadda zan ɓullo lamarin.
Allah sarki mijina. Allah ya bar mun kai.
Amin, amma fa ki sani ba zai bani ba, sai dai ki min fatan cikawa da imani ko kuma ya ja kwana amma masu amfani.
To, amin, amin.
Kin san me nake so da ke again? To fa abin bai tsaya iya nan ba. Ina so yanzu tunda na abin nan zan je in ɗan huta. In an jima ki shirya za mu fita.
Ina za mu je?
Surprise ne, ba na buƙatar in gaya miki.
Ah. Za ka gaya min da Allah ka ɗan bani clue?
No.
Ah. Oh my God.
Kyan wanda ka so ya so ka haƙiƙa, hakan shi ne so. Zuciya ta ke ta riƙewa, ba ta barin ki a so. Idanuwa na sun yi rufewa bisa dalilin so. Kwanciyar hankali na na ganki, mu shiga daular so. Riƙe hannuna kar da ki bar ni, farin idanun ki ke tsimani. Ki bani lokacin ki dare da rana, ni kuma zan tsaya na furta kalaman so. Kyan wanda ka so ya so ka haƙiƙa, hakan shi ne so.
Zuciyata ke ta riƙewa, ba ta barin ki a so. Idanuwa na sun yi rufewa bisa dalilin so. Kwanciyar hankali na na ganki, mu shiga daular so. Riƙe hannuna kar da ki bar ni, farin idanun kike tsimani. Ki bani lokacin ki dare da rana, ni kuma zan tsaya na furta kalaman so.
Sirri, ka san me? I'm very, very, very happy. Wallahi yau ka shagwaɓa ni da yawa.
You deserve it. Ai sa kin ga gashi nan kin sa dan na gaji. Yawon da kika sa muka yi a garin nan. Glad to hear that. Na so nake kawai na ga headline ɗin nan da na gama in je in kwanta, sai kuma Allah ya kai mu bacci ne.
Sabuwar mota a waje.
A'a, ba baƙi muka yi ba. Dama ina jira in samu lokacin da zan gaya miki. Yau shine ranar da aka haifi Raihan. To yau ce ranar haihuwarta ta zagayo. To shine na yi surprising ɗinta. Ba ta sani ba, na zauna tuna me ya kamata na yi mata, shine na sai mata wannan motar.
Ka sai mata mota?
Eh. Shine na ba shi a sai.
Wanka yana yi da dukiyarsa da aka bar muku ta gado? Haka ga gani ni yana yi?
Ba wai magana ce ta almubazzaranci ba, Hajiya. Na ga matata ba ta da 'yanci. Sau da yawa idan za ta fita unguwa sai dai ta hau motar haya, ko kuma wani abu in ya taso za ta fita, dole sai ta kira na zo na kai ta. Wani zubin ina yin wasu abubuwa na, dole na kan katse na zo don na kai ta ta yi abin da za ta yi. Shi na zauna na ga me ya dace na yi, in sai mata mota, ni kaina zan huta. Idan wani abu ya taso ba dole sai an neme ni ba, za ta iya shiga ta tuƙa kanta ta je ta yi. Shi ya saka na sai mata, Hajiya, amma ba don wani abu ba ne.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wai fita zama ta yi dole? Dole ne sai ta fita? Ba sai ta zauna a gida ba? Idan kuma ta ga ba za ta zauna a gida ba, sai ta hau mota haya ba. Menene a ciki? Eh. Gaskiya ne. Wallahi Hausa sun yi gaskiya. Suka ce daman mace mai sa ka manta da uwarka, watanni ka manta da ni. Yanzu inda na je ɗin nan ba don Allah ya sa na tadda ɗanta a gida ba, ni wata da sai ta wani a ƙasa baka damu ba.
Hajiya, ya za a yi haka? Ba haka ba ne, Hajiya, ya zan yi manta da ke? Hajiya, Raihan kamar ya take a gurin ki, matata ce, ina ganin ban faɗi ba in yi mata.
To, ikon Allah, kamar ya take a gurina. Ba shakka, ya ce a gurina. Haka ne fa. Ya dace ke ko? A ɗauki motar nan a mai da ita gobe, goben nan, ka karɓo kuɗinka. Yanzu kai in ba dan kai mahaukaci ba ne ba, yanzu wannan kuɗin miliyan 1 da wani abu idan ka zuba su a kasuwa, riban nawa kake zaton za ka samu a wata? Haba yanzu.
Haba Hajiya, haba Hajiya. Idan muka yi haka ai ba mu kyauta ba, ba girman mu ba ne.
Kenan mun yi kyauta da zobe. Allah ma ya hana kyauta da zobe. In muka yi mata haka kenan gashi kama an mata kyauta kuma an ƙwace, Hajiya ranta zai iya ɓaci.
To ya ɓaci mana sai me? Ya ɓaci mana, ya ɓaci ran naki ya ɓaci sai me? Me a ciki? To ya ɓaci mana, watan kana gudun ɓacin ranta, amma ni kana son nawa ko? To shikenan. Dan uwanka ga yana ta tattala kuɗinsa, kai ko ka zo ka tattala su a hannun matarka ko? Ni kuma babu ruwanka da ni. Kai, Allah sarki Bahaushe, Bahaushe ya yi gaskiya. Wallahi, ya ce mace mai sa a manta da uwa. Yau yanzu ni ce ka manta da ni? Ko mai rayuwarka ka mai da ita hannun matarka? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yanzu goban nan wallahi ka karɓo motar nan.
Kuka. Raihan, na san irin musguna miki da rashin jin daɗin zama da kike tare da Hajiya. Raihan, hannuna a ɗaure ike. Ba ni da damar da zan je in samu Hajiya in mata magana in ce akan me take miki haka. Idan na yi, ranta zai iya ɓaci, ya jawo kuma ta yi fushi da ni. Raihan, idan har mahaifiyata ta yi fushi da ni, na shiga uku. Allah ma subhanahu wa ta'ala ba zai yafe min ba, zai yi fushi da ni saboda nan ya faru. Amma Raihan, my hand are tight. Ni dai ina mai baki haƙuri dan Allah dan Annabi. Ki ƙara haƙuri akan haƙurin da kike. Insha Allahu zai wuce. Raihan, ban san ya zan ba.
Mijina, ina son ka. Kuma ya zama dole na so mahaifiyarka. Duk da abin da take min, na san ba yadda zan yi. Amma da Allah ina buƙatar alfarma guda ɗaya a gare ka. Gobe ka mai da motar nan, na haƙura.
Raihan, wannan wace irin magana kike? Maganar mai da mota ma don Allah ki ajiye ta. Ina son ki san cewa ni yanzu ba ni da wani mallaki akan wannan mota, ba ni da sai a kanta. Domin mota ta ki ce, na mallaka miki ita duniya da lahira, ba ni da wani haƙƙi a kanta. Duk abin da kika ga dama ki da ita, sai haka ba magana ki ce wa mai da ita. Hajiya, ki banni da ita. In Allah ya kai mu gobe zan kuma zama da ita. Zan ƙara ƙoƙarin in ba ta haƙuri, in nuna mata wasu abubuwan da ya kamata ta lura da su. Amma Raihan.
Mijina, don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Ka gani yanzu wallahi kwata-kwata ni ba na son motar nan. Gaba ɗaya ta fita a raina. Kaga ko ba komai Hajiya mahaifiyarka ce. Idan ta ce a mai da motar nan a mayar mana, wani abu ne? Na ce ba na so a mai da motar, kawai ba na so.
Raihan, Raihan, dan Allah dan Annabi ki daina wannan kuka. Raihan, da kin san yadda zuciyata take a yanzu da kin tausaya min. Wannan kukan naki kamar wuta ake zuba min a cikin zuciyata. Ina zaki? Raihan.
Bisa dalilin so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kwanciyar hankali na na ganki, mu shiga daular so. Riƙe hannuna kar da ki bar ni, farin idanun kike tsimani. Ki bani lokacin ki dare da rana.
Wai me sai sata kawo ke kina murmushi, me ne?
Ni kuma zan tsaya na furta kalaman so.
Ka san mene? Kawai yanzu idan muka gama karyawa za mu fita outing.
Gaskiya yau ina da aiki da yawa a ofis. Idan na tafi ban san time ɗin da zan dawo ba. Kar in miki alƙawari ya zama na saba ki ba za ki ji daɗi ba. So kar ki sa wannan a ranki. Kin fahimta?
Are you for real? Ka manta yau birthday ɗinka?
Oh my God. Duk fa ƙoƙarin da nake avoiding, ba na son ki tunani. Na san za ki ɗora wa kanki wahala.
Ce kin yi birthday, na yi miki kaza, ne miki kaza, ke ma za ki iya bakin ƙoƙarin ki kiga kin kyautata min. Shi yasa nake ta avoiding, ina sani. Kawai abu ɗaya nake so ki ma. Addu'a. Allah ya ƙara min lafiya, ya ƙara min zaman lafiya, ya hore min zama da ke cikin kwanciyar hankali. Allah ya ƙara mana buɗi. That is all.
Gode, in dai haka kake so ni ko kullum zan riƙa maka addu'a. Ka gaba na ma na maka yanzu.
Nas.
Allah ya kare ka, Allah ya tsare min kai, Allah ya baka nisan kwana.
Amin. Amin.
Ya sa kar ka mun kishiya.
Amin. Oh my, kuna da matsala.
Na komai.
Ya Allah zai halatta abu ku ce ku ba kwa so. Hmm?
It's allowed ai ko?
Isa?
Addu'a ne.
Iya, amma dai in kin san ban taɓa miki alƙawarin ba zan kishiya ba, na san ina son ki, you are my world. So dai Allah ya mana jagora, simple as ABCD.
Assalamu alaikum, sarautar soyayya.
Amin wa alaikum salam.
Alaikum salam. Ma'am, sannu da zuwa.
Yawwa.
Wasu babban ya.
Na'am.
Ya gajiya.
Dama na ce bari na yi sammako dan na zo na wishin naka birthday.
Oh my God. Kai, amma na gode kuma na ji daɗi sosai.
You're welcome. You're welcome.
Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci.
Amin.
Ubangiji Allah ya barki da babban yaya.
Amin.
Allah ya ba babban yaya damar da zai ƙaro miki abokan zama da yawa da yawa su taya.
A a a a a ya da haka kuma. Me what? Da Allah ya haƙuri kai shiru da addu'an nan naka.
A wai na son ki da ƙaruwa ne.
A no no a a no ba na so gaskiya, kawai kai shiru ya da wannan addu'an kuma.
To, shikenan, na yi shiru.
In my world, ni yanzu abin da ban gane ba shine da kai da ma'ab ne za ku fita siyayyar birthday ɗin nan ko yaya?
Ni fa na gaya miki ba abin da zan celebrate yau. Dama ta saba tun kafin na aure ki. Gata ta sani. Duk ranar birthday ɗina she is among the first people da suke kira na a waya. Saboda da ni da mijinta birthday ɗinmu tsakaninmu 2 weeks ne.
Yeah. Yeah, 2 weeks.
Kusan amma rana ɗaya ne yanzu zaki tuna.
A'a no, kyau ƙaramin miji duk da ma dai kai ba amo ba labari babu ɗan cefane.
Wa ya gaya miki? Tsaya, su yadda na bayar nan bai kai miki ba?
Ah, eh wallahi ya kawo mun. Na gode.
Oh, kin ga tunda abin naku ya zama haka, ni kuma na ji daɗin zuwan nan naki, na kuma gode. Amma ba magana celebration, ba magana yanka cake, sai dai ku yi a tsakaninku. Ni zan je in shirya in tafi office, ina da aiki da yawa dama na gaya miki.
To a dawo lafiya.
Na shirya, ina zuwa.
Ma ina bari ne.
Aha.
Sweetheart, ina zuwa. Ma ina zuwa. Ma'ab, sannu da zama.
Mm. Yawa. Ina zo shekaran jiya ban same ki ba.
Eh wallahi da na dawo an gaya min, dama mun je gida ne mu je mu gaida su Umma.
Oh, ya gaskiya kin kyauta ƙara da kin je.
Ai na kira Abubakar na ce ya gaishe ki, bai gaya miki ba?
Oh, ya faɗa mun.
San da zama. Yanzu ya ake cikin?
Wallahi normal to.
Shiga daular so, riƙe hannuna kar da ki bar ni, farin idanun kike tsimani. Ki bani lokacin ki dare da rana, ni kuma zan tsaya na furta kalaman so.
My dear, wai me yake damun ki ne yau? Na ga gaba ɗaya fuskar ki ba walwala.
Ba komai.
Wani irin babu komai? Tun safe na lura akwai damuwa a fuskar ki. Me yake damun ki?
Akwai abin da nake son na faɗa maka, amma gaskiya ba yanzu ba.
Saboda me ba za ki gaya min yanzu ba? You have to tell me.
I will let you know when I'm ready.
Then let me know. Idan damuwar wani abu ne amma maganin ta, in laifi ne in baki haƙuri. Ko Hajiya. Sani fitowa.
Yawwa, sannu.
Yawa.
Nan da fitowa.
Yawa. Wani abu ne ko? Da matsala?
Wallahi akwai matsala.
Hajiya, menene? Zauna Hajiya.
A maganar zama. Wallahi yunwa nake ji.
Yunwa.
Eh wallahi, wannan ta tafi ƙauye ne. Kuma ba za ta dawo ba sai ta dafa abinci ta aje mun. Kuma da ta aje mun sai ta bar shi a buɗe. Ni kuma na ga abinci a buɗe ba na ci. Shi ne na ce idan kuna da abinci a bani.
Yanzu me?
Hajiya, dole mana. Yanzu me kike so?
Hajiya, kar ki damu. Yanzu dai kawai ki gaya min duk abin da kike so sai in je in girka miki.
Yawwa. Yawwa mama na.
Abin da nake so.
Eh.
Na fi son sakwara da miyar ganye.
To.
Da kuma ɗan farfesun kifi.
Shikenan, shikenan. Yayi?
Yayi.
To ta ki dan ba mu lokaci.
Zan girka miki.
Yanzu insha Allah za ta yi a kawo miki, hajiya.
To.
Babu wani matsala? Ba shikenan? Eh?
Ba komai, amma idan da akwai ɗan wani abu da ka gani, za ka iya zuwa.
Mu je, a'a. A'a. Mama, menene kuma ya kike kuka? Yunwa ce ta saki kuka? A'a, dan girman Allah dan Annabi kar ki min haka. Dan girman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kar ki min haka. Ki dubi ma ke inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. No ya haba. Me abin ne?
Ina da akwai matsala fa.
Ya wata ga babban matsala, hajiya tana kuka?
To kifin nan da ta ce tana son ta ci farfesun kifi. Tun jiya namu ya ƙare, ba mu da ko guda ɗaya.
Amma I'm sure muna da wannan garin pounded yam ɗin nan na kwali.
Akwai.
Muna da abin da za a yi mata miyan na ganye ba. An sami.
Akwai.
Fine, dan girman Allah rush. Ki rushin ki je ki dora. Ni ko zan rushin wannan supermarket din tunda suna sai da fresh chicken, suna sai da fish da sauransu, in je in siyo in kawo. Kin gane? Tunda shin Aya, no, ni na san hajiya tana kuka.
Kai, zan yi.
Yunwa ta sa mama na kuka. Look, dan Allah in ba roƙen ki ne ni dai dan Allah in fita daga Muhammadu Rasulullahi.
La ilaha illallah. Haba Yazid. Zan yi, na ji.
Fine, zan je in siyo.
Je.
Sai ki je ki dora, in na kawo kifin sai mu abin nan ba.
Subhanallah. Kai. Ni dai ɗan huta kaɗan.
Dukkan kalaman ƙauna in an yi su akwai su da daɗi. Soyayya mai sanya masoya ko yaushe sai ta zumuɗe. Kar na sake ka yi mun daɗin baki ka sani a rana. Domin ban san so ya zamo ciwo ya ɓata jikina. Soyayya zan baka idan har za ka share gumina. Ka aminta ka ce min za ka kula shukar ba za ta yi yaushe ba. Dukkan kalaman ƙauna in an yi su akwai su da daɗi. Soyayya mai sanya masoya ko yaushe sai ta zumuɗe.
Kin san taki babban jigo ne a gun mai gona. Idan da fatanya zai shiga ne aiki a safe da rana. So da amana shi ya kafin da tsiro ya zamto ƙauna. Da kin riƙe wannan